Taskar Labarai. Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji alama ta biyu da take ƙara fito da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yadda Allah ya hana sahabbai ɗaga murya tafi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Za kuma ku ji yadda wasu yara guda huɗu suka rasa rayukansu a daidai lokacin da suke wasa a cikin wani ƙaton firinji.
Biyu daga cikin yaran sun mutu a nan take, yayin da sauran biyu kuma suka mutu a asibiti a lokacin da suke karɓar magani.
Allahu Akbar. Jihohi 11 a jihar nan kuma an ce dai za su iya fuskantar ambaliyar ruwa idan har aka ɓallo ƙaton dam ɗin nan da ke ƙasar Kamaru.
Waɗannan jihohi dai sun haɗa da Taraba, Adamawa, Kogi, Nasarawa, Benue, Anambra da Bayelsa da Delta da Edo da Cross River.
Ƙarancin abinci yanzu haka an ce ya sanya wasu manoma yi wa rogo da dankali cirar gaggawa.
Da an bar shi ya ɗan ƙara girma, duk guda ɗaya sai ya yi kaina.
Muna nan tafi da ra'ayoyin masu sauraron fagen nan na karin magana tare da 'yar mutan gudan tuwo.
Bakin abin da mutum yake so ya samu, dole ya jira lokacin Allah.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, har da kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
To madalla, masauraro, kamar kullum, bara ma ya yi labulan shirin da rahoton mu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji alama ta biyu da take ƙara fito da darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Ɗayyabu, ya abin yake?
Wannan alama ita ce yadda Allah ya hana sahabbai ɗaga murya tafi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke gabansa, kuma kada su riƙa bayyana magana a gare shi irin yadda suke bayyana ta a junansu, domin yin haka zai sa su rushe aikinsu ba tare da sun sani ba. Idan muka lura da kyau, za mu ga cewar saboda matsayi irin na sahabban nan, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya cuce su shi ya cuta, sannan kuma ya ce sansa ne yake sawa a so su, ƙinsa ne yake sawa a ƙi su, kuma ta kai matsayin da zai ce a yi abu kaza, amma su ce idan shawara ce ba umarni ba, suna ganin ba haka za a yi ba, ga wata shawarar, kuma ya sauka daga kan tasa shawarar ya ɗauki tasu. Kuma sun cika sharaɗan karɓar ayyuka, wato suna da imani kuma suna yin aiki daidai da shari'a, wato yadda ya koyar da su, kuma suna yi domin Allah. Amma duk da waɗannan darajoji nasu, Allah ya nuna ɗaga murya kaɗai idan suka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta fitasa, zai rushe duk ayyukan nan nasu, ya manta da cewar sun cika sharaɗan karɓar ibada. Don haka mu kiyayi taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da kake takama da shi Allah zai ƙi kallata ya yi wance kali da kai idan dai akan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda san da yake masa ya fi ƙarfin baki ya iya bayyanawa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku alama ta uku da take ƙara fito da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada. Daga rahoton na guzurin gobe alƙiyama kuma, masu sauraro, da alama dai akwai yiwuwar jihohi 11 a wannan ƙasa za su sake fuskantar gamuwa da ibtila'in ambaliyar ruwan sama sakamakon ɓallewar dam ɗin nan na ƙasar Kamaru, kamar da yadda harsashen masana ya nuna. Domin jin waɗannan jihohi da kuma matakan da ya kamata a ɗauka, ga wakiliyar Taska, Hajara Rabi'u Datti.
Waɗannan jihohi dai sun haɗa da Taraba, Adamawa, Kogi, Nasarawa, Benue, Anambra da Bayelsa da Delta da Edo da Cross River, wanda aka ce ko shakka babu idan har ƙasar Kamaru ta sako ruwan dam ɗin nan na Lagdo mai girman gaske, to komai ka iya faruwa da waɗancan jihohi. Amma dai gwamnatin ƙasar nan ta gargaɗi 'yan ƙasar da su kasance cikin shiri kuma kada su tada hankalinsu, domin kuwa gwamnatin za ta ɗauki matakin da suka dace. Tuni dama wata ƙididdiga daga hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta nuna cewa a shekarar 2022 an taɓa sako wannan dam ɗin mai girman kilomita 586, har kuma ya haifar da ambaliya wacce ta yi asarar rayukan mutane 603, sannan fiye da mutane miliyan 1.400 suka rasa muhallinsu, sannan wasu 2,400 suka jikata. Haka zalika an tabbatar da cewa a shekara ta 2022 dai ambaliyar ta ɓarnatar gidaje 82,035 da hektar gonaki 332,327. Mai sauraro, a watan Oktoba shekara ta 2023 Majalisar Dattawa ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta waiwayi batun gina madatsun ruwa daga wannan ƙasa domin su riƙa tare ruwan dam ɗin na Lagdo da ke ƙasar Kamaru. Ko ina aka kwana kan wannan batu? Alamomi da yawa dai sun tabbatar da cewa yawan ambaliya a wannan ƙasa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da rashin yashe madatsun ruwan da ke wannan ƙasa da kuma ƙarancin fitar da wasu sababbin madatsun ruwan. Da fatan kuma waɗannan jihohi za su ɗauki matakan kariya daga wannan ambaliya da ake tunanin ɓarkewa. Hajara Rabi'u Datti a Taskar Labarai.
To Hajara, amin ya Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Da alama dai yanayi da tsananin kunci da ake ciki na rayuwa a yanzu haka ya sanya wasu daga cikin manoma yi wa amfanin gonarsu garaje, domin kuwa an ce yanzu haka dankali da rogo ɗanye sun cika kasuwannin jihar nan a wani salo na a sayar a sauya da wani abincin da za a kai wa iyali. Wakiliyar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi ta ziyarci kasuwar Rimi da ke nan Kano, ta kuma tattauna da wasu 'yan kasuwa, ciki kuwa har da masu kayan gwari, wato tattasai da tumatir.
Ko shakka babu, ga duk wanda ya kwana ya tashi a jihar nan zai yarda da ni cewa kasuwar rogo da dankalin Hausa ɗanye da masara dafaffiya su ne gaba-gaba wajen agazawa talaka bawan Allah, har ta kai masu iya magana kan kira su da suna kayan agajin gaggawa. Wataƙila agajin gaggawar kenan da ta janyo ake musu gaggawa wajen tumɓuke su daga jijiyoyinsu tun kafin su kai ga lokacin nunarsu. Hakan ce kuma ta sa Taska ta fantsama kasuwar nan ta Rimi domin tattaunawa da wasu daga cikin 'yan kasuwa, musamman masu sana'ar sai da dankali ɗanye, inda wani bawan Allah mai suna Husaini Hassan Durumin Iya ya ce tabbas dankalin Hausa kakarsa ce a yanzu, amma dai manoma sun nuna masa gaggawa, domin kuwa ba iyakacin girmansa ba kenan.
Ni ɗan gwari ne, ina Sai da dankali da peas da green beans da karas da cabbage.
Dankalin wani kala?
Dankalin Hausa nake siya. Yanzu lokacinsa ne, amma ba a barsa ya ƙara girma ba tukunna zuwa ɗan wani lokaci. Da an bar shi ya ɗan ƙara girma, duk guda ɗaya sai ya yi kaina.
To rabin kwano yana kaiwa nawa?
Rabin kwano ba tsada, muna siyar da shi 500 kacal zuwa 400. Buhunsa farkon fitowarsa mun siye shi naira 40,000, amma a yanzu Allah ya yi ikonsa ya sauko ya dawo naira 30,000.
Daga ɓangaren kayan gwari ma wannan al'amarin a yanzu ma iya cewa ta canza zani, domin kuwa a baya tattasai da tumatiri sai gidan masu ido da kwalli, amma a yanzu kan miyar dage-dage sai dai mutum baya so.
Farashin kayan miyan tattasai na kwano yana kawo ma 1,000, 1,200. Tumatir 1,000 zuwa 800 ake sayar kwanon tumatir. Attarugu ana sayar kwano 2,500 zuwa 3,000. Shine farashin kayan miya yanzu. Tunda yanzu ana samun tattasai buhu 17,000, 15,000 a maimakon 70,000 da wani abu. Attarugu ana sayan sa 20,000 da maimakon 100,000 da wani abu, 120,000.
Su kuwa masu sana'ar sai da masara da ita ma a yanzu take ƙamshin ɗan goma, masu sana'ar sun bayyana cewa duk da yawan da take da shi a kasuwa tana koɗa ɗan karen tsada.
Da lokacin da muke siyan masara 20,000 ce da wani abu, amma yanzu ta kai 40 da wani abu. Yanzu ana siyarwa 100, 150, 100.
Fatan Taska a nan, Allah ka ci gaba da samar da kayayyakin amfanin gona domin sauƙaƙa wa bayin Allah masu sallah da salati. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatima, Allah Ubangiji ya shiga al'amarin bayi. Ajali dai aka ce idan ya kira ko da ciwo ko babu sai an tafi. Yanzu haka dai wasu yara guda huɗu 'yan gida ɗaya an ce dai sun riga mu gidan gaskiya bayan da suka kulle kansu a cikin wani ƙaton firinji. Allahu Akbar. Khadija Baƙwaƙwalli ita ta lalubo wannan rahoto, ga ta kuma da ci gabansa.
Ko shakka babu, tsotsayi dai aka ce baya wuce ranarsa. Yanzu haka wasu yara ne guda huɗu suna tsaka da wasansu a cikin wani tsohon firinji, waɗanda kuma aka ce shekarunsu dududu ba su wuce 3 zuwa 6 ba, suka gamu da ajalinsu. Kamar dai yadda BBC ta rawaito, ta ce an gano yaran ne a cikin wani firinji da aka daina amfani da shi mai cike da cunkoso. Tuni kuma rundunar 'yan sandan da ke yankin ta tabbatar da cewa biyu daga cikin yaran sun mutu a nan take, yayin da sauran biyu kuma suka mutu a asibiti a lokacin da suke karɓar magani. Mahaifiyar yaran na can cikin mummuna yanayi, wacce ta ce ina ma za ta mutu ta bi 'ya'yan nata a yanzu, domin ba ta da tunanin za ta sake jin daɗin wannan rayuwa. Al'amarin dai ya faru ne a yankin Zambia da ke arewa maso gabashin ƙasar Namibia. Hattara dai gare ku iyaye, sai a dinga sanya idanu da zirga-zirgar 'ya'yan naku, duk da dai ƙaddara ta riga fata. Allah ya kiyaye. Khadija Baƙwaƙwalli, Taskar Labarai.
To an gaida Khadijatu. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Angwaye, amare, gauraye, zan so ku sai katifar Unifoam. In mata lila ku shaida ni na ji na gani, in dai da katifar Unifoam na yafe a bargado.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a
Zan so ku tsaya in mata ku ji hujja ta da zan faɗo. Laushi karko kun ga katifar Unifoam ta haɗo, daɗin barci mun shari waiwa ma zai haɗo da su kwashi kwarab sai Unifoam yan mata a dangare.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a
Yan mata kun gane kuma kun yi nazari, in dai da katifar Unifoam za ku samu samari, domin kwagwaro ɗin samari mun kai 100,000, in dai da katifar Unifoam mun yafe a bargado.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a
Ni yanzu budurwa in ba Unifoam a kai gidan wani, domin shago na na saba kullum akan ta ne na ga kwana samun canji zai iya sa hawan jini na ga Shagon ya tsarin ɗakin ki amarya.
In mata ran aure mun daina tarkace indi daga tifari daban abba kawai a bargado.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To barkanmu da dawowa. Da alama dai sakin Allah da al'ummar wannan ƙarni suka yi a wannan lokaci, suka kuma rungumi ƙarya da gangan, an ce dai ita ce ummul aba'isin faɗawa halin da aka tsinci kai a yanzu. Kamar yadda wani mashahurin malami a jihar nan ya bayyana, wakilin Taska Abdulhamidu Mu'azu Suleiman kuma ya haɗa mana rahoto dangane da hakan.
Guda daga cikin malaman ya ɓara inda ya ce:
Shi Allah yana da tsari da ƙa'ida, baya canjawa mutane sai in su mutane su canza da kansu. Abin da kawai musulmin ƙasan nan suke yi shine sallah biyar. Kuma in ka tara masu sallah guda 100, wajen mutum 80 zuwa 90 ba su san ma sallar ba. Yi kawai suke dan sun gada, amma ba wai suna yi ne domin wani wajibi ne da Allah ya ɗora musu ba. Daga duk abin da yake faruwa ɗin nan yana faruwa ne ta fuskar mu. Kuma idan ba ku abin Allah, sai Allah ya sallada muku miyagun shugabanni, kuma ku yi ta addu'a Allah ki karɓa. Wannan shine tsarin Allah. Idan ba za a ba, to za a ci gaba da wannan. Amma wannan sun tafi, sai wasu wanda suka bi su sun zo. Wannan ita ce ka'idar rayuwar musulmai da Allah. In kai ba musulmi ba ne, ka tafi kai zarafinka, ka san ma makomarka. Amma kana musulmi, wato ba kama da tsari. Abubuwa da muke yi abin ya ɓaci. Duba ka ga 'yan kasuwa, duba ga kasuwancin mu, kai ka babu Allah ko kaɗan a ciki. Ba abin da umarnin waye ma san wata riba ya san riba, ba wanda ya sani. Kuma kasuwa, saye da sayarwa cikin rayuwar al'umma. Idan bai yi daidai ba, to ba abin da zai yi daidai. In kasuwancin mutane, domin da shi ake rayuwa, saye da sayarwa shine ainihin rayuwar al'ummar musulmi. Da haka Allah ya kasa ga zakka a ciki. Wajibi ne mutane wallahi sai sun gyara. Matuƙar ba gyara ba, ba fa abin da zai gyaru fi sabilillahi.
To lallai kam, sannan Abdulhamidu. Masu iya magana dai har kullum kan ce ta faru ta ƙare wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Inda yanzu haka an ce ƙungiyar nan ta Hezbollah da ke ƙasar Lebanon ta sha alwashin ci gaba da taimakawa mayaƙan Hamas, amma fa a can yankin Gaza. Wakilin na Gaza, Usman Kabir da Roman Zungura, ya haɗa mana rahoto.
Al'amarin ɓarin wuta dai a zirin Gaza za mu iya cewa wani lamari ne na siyasar duniya, inda wasu ƙasashen ke goyon bayan Isra'ila, da dama kuma ke ganin kamar cin zali ne kawai na Isra'ilan ga mayaƙan Hamas, ciki har da ƙungiyar nan ta Hezbollah, kuma ta sha alwashi akan ko ma me za a yi ta ji ta gani za ta taimaka wa Hamas a yankin Gaza. Kuma duk hakan ta faru ne saboda wani hari da aka kai a Lebanon, kuma duk hakan ta faru ne saboda wani hari da aka kai a ƙasar Lebanon, kuma harin suka ɗora alhakin kai shi a kan Isra'ilan. Aƙalla mutane tara ne suka mutu kuma kimanin mutum 2,800 ne suka jikkata sakamakon fashewar na'urorin sadarwa da magoya bayan ƙungiyar Hezbollah da sauran ƙungiyoyi masu nasaba da Iran ke amfani da su a ƙasar ta Lebanon. Kawo yanzu dai babu wani bayani daga rundunar sojan Isra'ila game da fashewar, wanda ta zo sa'o'i kaɗan bayan da Isra'ilan ta sanar da faɗaɗa yaƙin da take yi da ƙungiyar Hamas.
Da aka faro a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Wata majiya ta ce daga cikin waɗanda suka rasa ransu har da yaron Ali Ammar, wanda kuma ɗan majalisa ne a ƙungiyar, da kuma wata yarinya 'yar shekara 10 kuma 'ya ce ga wani mamba na ƙungiyar ta Hezbollah. Amma sai dai Amurka, wacce ta zama kanwa uwar gami wajen goyon bayan Isra'ilan a wannan yaƙi, ta ce ba ta da masaniya akan yadda aka shirya kai harin, kamar yadda kakakin ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurkan Matthew Miller ya tabbatar. Usman Kabir Durumin Zungura, Taskar Labarai.
To sannu ɗan mutanen Durumin Zungura, sabon ango. Ita kuwa wakiliyar nan tama Hannatu Mato 'yar mutan gudan tuwo, yanzu haka ta shirya tsaf ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro, amma fa na karin magana.
Daga cikin karin maganar mu ta wannan mako mai taken "Komai gaggawar asara ta jira a samu" da kuma "Da ruwan ciki akan ja na rijiya." Mun jiyo ra'ayin wasu daga cikin masu sauraro dangane da koyaya suka fahimci wannan karin maganar.
Malam Bahaushe ya yi karin maganan nan, akwai karin magana da yake fassara wani karin magana, don haka zan iya ba da misali da sai da kuɗi ake neman kuɗi. Ma'ana, idan ba ka da jari ba za ka iya juyawa ka nemi kuɗi ba.
Me darasin? Me ake son al'umma su fahimta da yin wannan karin magana?
Yawwa, abin da darasin da ake so al'umma su koya a nan shine ka tabbatar kana da wani abu a hannu wanda za ka juya shi don ka samu riba. Misali kamar kasuwanci, to dole sai kana da jari wanda shine tushen yin sana'a da kuma juyawa don samun riba.
To, abin da isa Bahaushe yi wannan karin magana cewa komai gaggawa asara ta jira a samu shine bakin abin da mutum yake so ya samu dole ya jira lokacin Allah. Saboda gaggawarka da son ka samu abun ba zai yiwu ka same shi ba, dole sai ka jira lokacin Ubangiji.
To me darasin? Me ake son al'umma su fahimta da yin wannan karin maganar?
Abin da ake so jama'a su fahimta a nan shine su jira lokacin Allah. Lokacin Allah shine kat. Idan ya ce yau za ka samu, wannan shine rabonka kuma za ka same shi, ba zai kauce maka ba.
Haka fa Hausawa suka ce fahimta fuska, kowa da irin nasa. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da wasu karin maganar. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To Hannatu, sanda ƙoƙari. To yanzu haka kuma muna amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyarmu ga 'yar uwa abokiyar aiki, wato dai Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja, wacce ta yi rashin babban yayansu kwanaki 4 kenan da rasuwa. Muna addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya raya abin da ya bari. Haka zalika shi ma ɗan uwa abokin aiki Muzammil Kurnar Asabe ya yi rashin mahaifinsa a makon da muka yi ban kwana da shi. Ya Allah ya gafarta musu ya kuma sa aljanna ce makomarsu, idan tamu ta zo ya Allah ka sa mu cika da kyau da imani. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska a ɓangaren mu na neman taimako, ga wata baiwar Allah da shigo ɗakin namu na Taska domin neman taimakon ku bayin Allah. Amma fa nan take ta gamu da wani bawan Allah ya kuma share mata hawayenta.
Sunana Amina Ibrahim daga Goron Dutse. Na zo ne neman tallafin kuɗin sikanin wani bawan Allah ya taimake ni, Allah ya saka mai da alkhairi. Nan take aka ɗau kuɗin aka bani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara sutura.
Me yake damun ki?
Ciwon diabetes, hepatitis kai.
Nawa ne kuɗin?
3,000 ne ya tallafa min, Allah ya saka mai da alkhairi.
To haka zalika shi ma dai wani bawan Allah da ke fama da ciwon daji a ƙafarsa. An ce dai yanzu haka za a yi masa aiki, kuɗin kuma da ake nema ₦40,000. Ya ce kuma ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe, a don haka ne ya garzayo gare ku bayan Allah domin dai neman taimakonku, da fatan za a gaza masa. Haka zalika wata baiwar Allah mai suna Maryam Muhammadu daga unguwar Durumin Iya. Ita ma dai ta shigo ɗakin namu Taska ɗauke da takardar asibitin Murtala da ke nan Kano. An kuma rubuto mata wasu jerin magunguna. An ce kuma kuɗin maganin ₦7,550. Ta ce kuma ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. A don haka ne ita ma take neman taimakon ku bayan Allah. Da fatan dai za a gaza musu. Na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, ba kuma ya kaɗan. To duka duka kuma da haka ne muka buga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, Da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malikawar Garu da Aminu Garba Ɗahiru, su ne dai suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. San Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.